Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina gaishe da kowa da kowa, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. To in Allah ya yarda yau za mu yi magana ne mai mahimmanci ga duk wanda yake harkar makaranta da wanda yake harka ta almajiranci da wanda yake harka ta wasu halittu. Insha Allahu rabbi yana da kyau ko kake buƙatar haɗuwa da wasu halittu ko kuma yin wani aiki na hidima ga al'umma, ɓangaren taimako na magani ko ɓangaren taimakawa kanka ko kuma harkar ma asrarai ko harkar tasrifi. In Allah ya so ya yarda, idan ka bibiyi wannan shiri, da izinin Allah da yardarsa za ka fahimci abubuwa da dama da za ka taimaka wa rayuwarka da shi insha Allahu rabbi. Kamar misali yanzu in ce, ta yaya zan iya sirrin da zan iya haɗuwa da ruhohi ko mala'iku, aljanu ya tashi? Ta yaya aljanu zan iya sabawa da su har in faɗi buƙatata su yi min? Waɗannan ababe ne da suke ba mutane wahala. Wani bai ma san ya zai yi ya yi sirrin da zai iya haɗuwa da wasu ruhohin ba, ko ya kira wani ruhi an ba shi aiki misali na ruhani ko na aljanu ko direct ma zuwa ga wasu halittun, bai ma san ya zai yi ya tashi ba, ko kuma ƙila yana ta karɓar sirrika yana yi abun baya tashi. Ko kuma ya ma zai yi ya yin, ga shi ya yi aikin yana jin alamun ana kusa da shi, amma ta ya zai gani ko kuma ya iya magana ko kuma ya magana a iya maida mai? Abu ne wanda duk yana sha wa mutane kai. Sannan kuma ta yaya idan na yi aikin aljanu ko ruhanai akan su kawo wa mutum, misali su kawo min abu ko su ajiye min wani abu, za su yi ta yadda zan iya ɗaukar abun har in yi amfani da shi? Sannan kuma ta yaya zan yi hulɗa da ruhohi masu zafi, ma'ana ko irin a ce ruhi ne, mala'iku ne manya-manya ko kuma aljanu ne masu zafi manya-manya haka, ba tare da sun cutar da ni ba ko ahalina? Ya za a yi bayan na yi asiri ko sirri ko tasrifi ko wani dai asrar, musamman tasrif na kuɗi, idan sun ba ni kuma su bari in mori kuɗin, in yi abin da duk nake so da shi ba tare da wani sharuɗɗa ba, ta yaya? To in Allah ya yarda in dai za a bibiya a hankali duk za a fahimta. Domin akwai waɗanda za ka ga an ba su kuɗin idan harkar kuɗi suka nema, sannan kuma ka ga ba sa morar shi yadda ya kamata. To amma in Allah ya yarda in dai ana bin abun a hankali duk za a fahimci ya za a yi. Kuma ma ba tare ma da an yanke mutum, wasu za ka ga an yanke musu wa'adin haihuwar da za su yi ko wa'adin rayuwar ma da za su yi gaba ɗaya. To ta yaya duk za a mora kuma ba tare da waɗannan abubuwan sun faru ba? To in Allah ya yarda duk za a ji. Ta yaya zan iya yin ma misali asirin kuɗi? Kuma ta yaya zai yi aiki? Ko kuma ta yaya zan iya yin sirrin da zan iya kiran wani hadimi ko wani mala'ika ko wani rauhani har ya zo mu zanta? A'a, ruhina in ba zai iya kaiwa ba, ta yaya za a yi in yi mu'amala da shi a cikin mafarki kuma har in samu damar da zan iya faɗa masa abin da nake buƙata? So tarin lokaci sai dai hadimi ya zo ya gaya ma shi abin da yake so ya gaya ma ba tare da kai ka iya mayarwa ba. Dalili kuwa akwai dalilai. To ta yaya zan iya in zanta da shi in faɗi muradina da na kwana da shi ko kuma nake son in gaya mai inda a fili na gan shi? To a hankali in Allah ya yarda za a fahimta. A shekarun baya da yawa a cikin mutane da a cikin littattafai na sirri na asrarai da kunnashi na manyan malamai, akwai wasu wanda aka samu kurakurai a ciki. Amma idan mutum yana so ko ya yi sirri ko ya samu wasu asirai, dole ne mutum ya shiga, a da kenan, har yanzun ma akwai wanda suke ɗaukar shi a haka, dole ne a shiga inda ake yin asirai ko ƙungiyar asiri ko masu yin asirin, ko kuma mutum ya ta siyan tsofaffin littattafai da yawa ko kuma ya ta neman asirai kunnashi kala daban-daban masu tsada sosai. A irinsu ne musamman mutum yakan iya samun sirri mai kyau. Idan kuma mutum ya kasance mai sa'ar gaske, Shi ne zai samu wanda zai koyar da shi ya ake yin ma aikin, ya zai yi ya yi. Saboda wasu sun riga sun sha wahala, sun gama shan wahala, sun gwargwada har sai suka samu. Sannan in Allah ya sa ka kasance mai sa'a, ka haɗu da irin waɗannan, sai ku yi jinga da su ko su baka lokaci ko kuma ku yi jinga da su a kan ya za a yi a koyar da kai ko ya za a ɗora ka a kai ta yadda ba sai ka sha wahala can can da yawa irin yadda mutanen baya suka sha ba. So da yawa za ku ji an ce ai wane da ba a ɗaukar asiri sai an kai shekara 40, ba a iya hulɗa da hadimi ko aljani sai an kai shekara kaza. Musamman a kan ruhanai sai a ce sai mutum ya kai shekara 40 ko kaza. To a yanzu yaro ɗan 18 ma, wanda bai kai 18 ba ma yana iya mallakar hadimai kuma ya yi hulɗa da su kuma a zauna lafiya. To idan Allah Ubangiji ya sa ka kasance mai sa'a, ka samu wanda zai koyar da kai ko wanda zai fahimtar da kai yadda abubuwa suke kuma har ka kai ga gaci. To magana ta gaskiya, daga nan kai ma fa sai ka jajirce ko sai kin jajirce domin ganin wanda yake aiki. Misali, wani zai baki sirrika ko za ki haɗu da sirrika da yawa, ka haɗu da malami ko kuma ka sai littattafai masu tsada ko ka karɓi sirrika masu tsada sosai ka zo, to kai da kanka sai ka jajirce kuma sai ka yi haƙuri ka yi har ka ga wanne yake aiki. Domin me za a iya ka ga yayanka ya mai aiki misali, amma kai bai ma aiki ba. Saboda komai kowane ruhi yana ɗaukar mai irin ɗabi'ar shi ne da wanda ya dace da shi. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu sani akan aiki gaskiya. Sannan kuma in ka samu asirai da suka dace kuma suke tashi a gunka, to musamman idan littafi ka samu, idan kuwa koya maka aka yi, to cikin sauƙi za ka gane wanda ya fi aiki a gare ka, musamman yanzu da yanar gizo ya sake rikita al'amura, cike yake da sirrika masu tashi da marasa tashi da marasa amfani kenan. Da yawa daga cikin abubuwan da ake ɗorawa a yanar gizo, wasu sun fito ne daga masu koya. Misali, wani a kanka ma zai fara koyan sirrin, ko shi bai taɓa gwadawa ba ya baka, ka biya shi kuɗaɗe masu tsada tukunna ya ga yana tashi ko baya tashi. Wannan kuma mafi yawa ba haka ya dace ba. Kamata ya yi sirri sai ka yi shi ka bayar, an yi, an yi, an tabbatar da yana yi kafin ka sa shi ka fara ciniki da shi. To wasu sirrikan ma kuma ya fito ne daga hannun masu shirme, wasu kuma masu kawai neman suna. To Allah dai ya rufa asiri. To amma yana da kyau a ce kai da kanka ka fahimci wanda kake karɓar abu a gun shi, ko malaminka ko kuma wanda ka yadda da tunanin shi ko ka yadda da aikin shi, ko kuma a'a wannan yana da littattafai, to a cikin littattafan wanne ne sahihai, wanne za ka iya samun abin da ya dace, ko kuma yana da sirrika, ya zai ya baka. Musamman shi fa mai ilimin ruhi ko mai hulɗa da ruhohi ba shi yake baka zaɓi ba, kuma ba kai za ka ba shi zaɓin wa kake so ba, a'a wanne mafi yawan lokaci shi zai baka shawara ko kuma ka ce mai kana da buƙata kaza, ya kake ganin za a yi? To in Allah ya yarda a irin wannan zai ce ma to kamar misali za a duba wanne ya fi dacewa ne da kai. Gudun kar a sha wahala sosai, saboda mu yanzu a rayuwa muna da gaggawa ba kamar magabatanmu ba wanda za su iya yin shekara 10 suna bautatawa mutum kafin ya ba su wani sirri. A'a, mu yanzu ‘yan gaggawa ne. To ta ya za a yi a mori abun? Ta ya za a yi ka samu abun cikin sauƙi? To mafi yawa idan ka dace kana da sa'a, to sai ka samu wanda zai biyar da kai a hankali daki-daki har ka gane abin da ka ɗauka da yadda ya shige ka da yadda za ka tafiyar da shi. Haƙiƙa a yanzu duk da haka akwai littattafai da yawa da suke magana akan sahihan bayanai na sirrika.
Da na ma sihiri, don wasu littattafan kawai gundarin sihiri ne a ciki, wasu tsubbu ne a ciki, ɓangaren magunguna kenan, wasu kuma tsubbu ne a ciki, ɓangaren kawai asirai kala-kala a ciki, da kuma hanyoyin da za ka iya amfani da su. To, mafi yawa daga ciki, idan kana son hadimi ne ko hadima da zai taimaka ma a harkar kasuwancinka ko a harkar rayuwarka ko a kan a'a rashin lafiyarka ko kuma misali akan wata buƙata taka, akwai waɗanda ya kamata ka nema a cikin ma ruhohi na hadiman. Sannan idan a'a wasu kake so ka taimaka, ma'ana harkar makaranta kake ko ba da taimako kake, akwai waɗanda ya kamata ka nema wanda su suka fi dacewa a gurin. Duk da haka a bayani za ka ji ana cewa ai idan kai malami ne akwai waɗanda za ka nema, ai su wane ne kaza kaza. To su wanen in kana son su, su suna son ka? Ai kamar a mutane ne. Ba lallai ba ne wanda kake so shi yana son ka, ko kuma ba lallai ba ne wanda ya ba wane 100,000 in ka je kai zai iya baka 100,000. Wala Allah duk shaƙuwar da kuke da shi, wancan zai iya bashi 100,000 amma kai ƙila 10,000 zai iya baka. To haka su ma a cikin hadimai suna da ɗabi'unsu kala daban-daban. Idan dai mutum yana son ya harka, to ya kamata ya kwantar da hankalin shi, ya bi hanyoyin da ya kamata da kuma hanyoyin da za ka iya amfani da su. Ku sani a su ɗin ma akwai marasa yi a cikin littattafai in ka samu, ko kuma a cikin wasu kunnashen za ka ga a gunka akwai marasa yi, ma'ana dai ba duka suke aiki ba. Wasu littattafan da suke cike da sirrika ba komai ne a cikinsu ba, kawai dai abubuwa ne kamar a ce na almara ko kuma na rufa-ido ko kuma na an dai fahimta insha Allah. Duk da haka ka zama mai godiya kawai, tunda har kana iya ma ka ga sirri ka gwada, kuma har ka ji kana son ka cigaba da gwada sirrika. Yana iya ɗaukar ka wani lokaci, yana iya ɗaukar ka wani lokaci ko in ce wani ɗan lokaci kafin ka samu sirrin da ya dace da kai. To amma ka sani daga lokacin da fa ka samu sirrin da ya dace da kai, to insha Allahu shikenan. Akwai kuma cikakke, in dai kana da cikakken yaƙini zai sa ka ji ka yadda da wani sirri kuma ka gamsu da shi. To idan ka ji irin haka akan wani sirri, to ina mai tabbatar maka da kana iya zama mai motsa sirrika kuma mai motsa ruhinka, energyn ka, antaka ɗinka kenan gurin sarrafa kuma da iya koyan abin da ka sa a gaba kai amfani nan da shi insha Allahu kusa-kusa za ka iya amfani da shi. A sani fa a shekarun baya akwai littattafai na sirri, amma idan kun kula bayani ne na yadda za ka iya motsa ƙarfinka, amma ba za a fito a ce maka ka shiga ka yi aiki kaza ba. Sai daga baya-baya har zuwa yanzu shi ne ake samun littattafan da za ka iya samu da za ka yi aiki ko ayyuka a ciki. A taƙaice dai akwai sirrika da idan ka yi za ka ga sun tashi, amma ka sani ba koyaushe ba da ka yi niyya ba, a'a ba koyaushe idan ka yi niyya ba, amma suna tashi, wani lokaci za ka yi su tashi, wani lokaci za ka yi su kwanta. Idan za mu faɗa wa kanmu gaskiya, malaman sirrika da na ruhohi da na asararai sun san haka, musamman idan kai farko-farko ne a ciki ko koya kake ko kuma baka san kan ilimin ba, kawai hawa kai sama ta ka, kawai kai kana son kai kuɗi ko kana son ka samu wani rufin asiri ko kana son ka samu lafiya ka yi sirri kuma da kake son waɗannan halittu su shiga ciki. To gaskiya da farko-farko abun yana da ɗan wahala, abu ne mai sauƙi amma ya danganta da yanayin fahimtar mutum. To ko ka gwada sirrika masu rai, kamar kai ne idan ka je siyan abu, misali ko tufafi ne haka mai kala, ba lallai ba ne a lokacin da ka je, in dai ba ka je cikakken gundarin inda abun yake ba, wai daga zuwanka ka samu kalar da kake so. Haka nan abinci, misali in mace ce, ba lallai ba ne yau abincin da ta yi ta ji daɗin shi a ce gobe ta sake ɗora shi sak kuma irin shi Wai kuma ya mata daidai ɗanɗanon da komai yadda take so. Ko kai namiji a ce ka je siyan abinci, ba lallai ba ne irin abincin da ka je siya da niyyar shi a ce lallai irin shi ka samu da taste ɗin shi da komai. Wani lokaci akan, mafi yawan lokaci akan samu ba akasi, ba irin shi, ko kuma in irin shi ne ma ba irin ɗanɗanon ba. To haka abubuwa suke tafiya. To komai in ka yi, misali kamar ko mace ce in ta yi girki yau ta faɗi, gobe in ta yi za ta iya ta tashi, musamman in farko-farkon koya ne. To tun kana yin mara kyau har za ka zo ka yi mai kyau, wanda kai da kanka idan ya zauna a jikinka ba ka ma buƙatar ka sake waiwaya, don ka san duk abin da ka sa ya dace, ya yi daidai. To ba ka buƙatar wai sai ka ƙara bibiya. To haka nan aiki. Idan ka saba da aikin ruhani ko aljani ko mala'iku ko kiran aliens, wasu halittun, to in dai ka ƙware a kan shi, ba ka buƙatar wai sai ka ƙara waiwayawa ya yi daidai ko bai yi daidai. A'a, kana da cikakken yaƙini kuma ya zauna ya yi daram. Ba kai da kanka wai kana aiki kana kokwanto, ko kuma wanda ya baka sirrin ma yana kokwanton za ka iya yi, ma'ana ya iya ya tashi a gunka ko bai tashi ba. A'a, sai dai daman in ya san baka gama fahimtar abun ba ko bai baka shi cikakke ba. To haka mafi yawan aikin asrar yake. Da farko ba kowa yake dacewa ba, amma idan za ka maimaita cikin ƙarfin gwiwa sai ka dace ko ka cika, kuma ayyuka za su ma laushi. Kamar yadda ake girki ne, yadda na gaya muku, kuma insha Allah idan dai mutum ya ƙarfafa gwiwarshi zai amfana kuma sirri zai tashi, domin mafi yawa yanzu sirrika idan dai ka samu wanda ya dace, to za ka ga wani malamin ma yana mamaki wai sirrin bai tashi ba. To wala Allah shi ya gwada, ya gwada, ya gwada, ya bayar ya tashi, amma kai bai tashi ma a gunka ba. To me ya kawo haka? Wala Allah bai koyar da kai yadda ya kamata ba, ko kuma wala Allah ka cika gaggawa. Ma'ana ana gaya ma ne baka tsaya ka gama fahimta ba kawai ka ɗora aiki, ko kuma bai ma yi laushi a bakinka yadda ake so ba, domin me? Komai yana da haƙƙinsa, komai yana son ka faɗe shi yadda ya kamata. Kuma ba komai ba ne ake mai gaggawa, kuma ba komai ba ne za ka ce wai kana bugawa a take ka ba shi wasu mintuna wai kana son ya tashi. A'a, nasara fa ba ta zuwa da sauƙi. Nasara ba ta zuwa da sauƙi, sai an yi haƙuri a cikinta, kuma sai an tsaya an yi aiki mai kyau ake samun mai kyau. To kuma zan gaya muku wata gaskiyar insha Allah. Duk da haka fa akwai sirrika, ka bi a hankali kawai ko ki bi a hankali gurin yin sirri, domin akwai wanda aka karya ma'anarsu ko aka karya saƙandaminsu ko aka karya ɗalasimansu ko isminsu. An canja ma'anarsu wasu, da kuma wanda yake a daidai ɗin ma. Wasu sun karya ma'anarsa ko sun cire wani abu a cikinsa. Shawarata a nan shi ne, kar ka yi abu kamar ƙaramin yaro dai. Kar a yi abu kamar ƙaramin yaro. Me nake nufi a nan? Kar kai hanzari, kuma kar kai abu ba lissafi a cikinsa. Daga ka ga sirri wuf ka ɗauka ka yi, kana jira ka ga a nan take buƙatarka ta biya. A'a, kar kai tunanin wai kana gama yin sirri wai buƙatarka ta cika. To magana ta gaskiya, aiki sai da haƙuri, domin idan ka yi aiki ka ga bai tashi ba, kar ka yanke hukunci ko kar ka ɗebe ƙauna akan cewa ba ya yi ko kuma ba ka da sa'a ko kuma wala Allah fa wannan aikin duk shirme ne. A'a, kar kai saurin yanke hukunci haka. Shi da kanshi irin wannan tunanin yakan ɓata aiki. Mai yiwuwa ba ka yi daidai ba ne, ko kuma saboda haka ka yi haƙuri. Mai yiwuwa ba ka yi daidai ba, ko kuma an karya sirrin, ko kuma sirrin a ɓace yake, ko kuma dama ba a yi niyyar baka ba, ko kuma a'a ta wayo ko ta ƙarfi ko ta dabara ka karɓa. Ba wai ka biya haƙƙi ko kuma ba tare da ka sha wahalar aiki ba. Sannan ka sake gwadawa. Shi sirrin da kanshi yana son in ka yi shi sau ɗaya bai tashi ba, sau biyu bai tashi ba, ka yi haƙuri. Su da kansu ɓangaren aikin mala'iku, rauhanai, wasu halittu aliens kenan, Da aljanu suna, musamman in ka cire dai aljanu, su waɗannan ukun, mala'ika, hadimi, wasu halittun, suna da gwaji. Za ka iya yin aikinsu, sun san ka yi, misali ka ma yi daidan, amma rashin bai nuna a bakinka ba, sai su share ka. Ko kuma ƙila akwai abin da suka ko ka yi wanda bai musu ba, za su ma shiru, ko su zo ma su kalle ka su yi tafiyarsu. Za ka iya gwada aiki sau ɗaya, sau biyu, sau uku, ka ga bai tashi ba, kuma alhalin mai tashin ne kuma a gunka zai tashi. To me ake so? Ba za ka gane aiki ba ka da rabo a kan shi ba sai ka maimaita shi sau bakwai. Idan har ka yi shi sau bakwai bai tashi ba, to tsakani da Allah wannan sirri ba naka ba ne, ba zai tashi ba ne a wajenka. Bai dace da ɗabi'arka ba. Amma duk wani sirri na hadimi, da wahala ka wuce maimaita shi sau bakwai in dai ka tsaya ka koye shi yadda ya kamata. Ina magana ne akan sirrin da ka koya, ka bi shi da ƙa'idar shi tiryan-tiryan, ba wai wanda kana tunanin daman daidai kai ko ba daidai, a'a, ka yi ƙoƙarinka, ka duba shi, ka nazarce shi, kuma ka koye shi, ka yi ladabi kafin ka same shi. Ka ji a jikinka, ko kuma ka yi wata hidima, ko kuma an so ka kawai an ɗau sirrin an baka. To a irin wannan sirrin ne ma za ka je ka maimaita shi. Allah sarki, magabatanmu a baya, a kan sirri ɗaya za su je su yi ta wa mutum noma, su yi ta wa mutum aiki, aikin gida, aikin waje da sauransu. Duk da haka in aka ba su sirrin za su riƙe shi, ba sa duban ƙanƙani ne ko duk wahalar da suka sha wannan za a ɗauka a ba su, a'a, suna riƙe shi da martaba da muhimmanci, kuma su zo ko da a lokacin ba su fahimce shi ba, ba sa watsi da shi, za su mai da hankali su yi, su gwada, su gwada har sai ya zama musu mai amfani. To irin wannan yaƙinin ake so. Ana son ka yi aiki, aikin sirri sosai, kuma ka ci gaba da gwadawa. Ka mai da hankali sosai, za ka zo ka yi ma mai kyau, tun kana yin mara kyau har za ka zo ka yi shi a daidai ya yi kyau. Kana iyawa za ka ji yana da sauƙi sosai. Gwargwadon yawan maimaita aikinka, kuma gwargwadon yadda aikin yake shigarka, kuma gwargwadon ƙoƙarin da su sauran halittu suke gani da zai zama nasararka. To wannan yana taimakawa sosai, kuma zai ƙara yin laushi a bakinka, zai yi maka laushi sosai ta yadda ka riga ka yi ka iya, ka riga ka iya ne har ya dawo ma ba wani cin ka gyara da za a yi, sai dai in kai ma a ce kai, ai wane in yana karanta kaza ya gyara shi ma yana da daɗi. Ko a mutane zaka ji wani sirri idan kana karantawa yana da daɗin sauraro, yana da daɗin sauraro, ko kuma kana yin shi ana jin ne kamar kana son ka tada duniya, ka ba shi muhimmanci, kana girgizawa ko kana kabbaba wannan sirrika. To wannan yakan zama sirri ya zauna a kanka, kuma hadiman wannan sirri su tabbatar kai, wannan fa da gaske yana son kasancewa tare da mu. Ka iya sirri kuma ka iya launa shi, domin ka san iyawa da ƙwarewa akan sirri kake iya maida shi ka rera shi da waƙa, ka rera shi da ƙaramar murya da babbar murya, launuka kala daban-daban. Misali, daga lokacin da ka iya sirri za ka iya yin shi kamar magana, za ka iya yin shi kamar waƙe, saboda ya zauna a bakinka. To da ka ga irin wannan, ka san ka riga ka ƙware a kan shi sosai. To ba ka buƙatar wai don ka yi kai tunanin a'a daidai ne ko ba daidai, a'a, kai da kanka kana da yaƙini ka yi daidai. To haka aiki yake, daga ka iya shi to za ka ga wannan muradin naka, wannan ƙudurin naka ya cika, domin ka yi shi yadda ya kamata. To shawarata a nan, ma'abocin yin sirri na hadimai ko mala'iku ko aljanu ko ruhi dai kala-kala haka, ko na mutum ko na wata halitta da sauransu. Idan ka ji waɗannan bayanan sun yi maka girma, to maganar gaskiya ka yi haƙuri, ba za ka iya yin aikin ruhohi ba. Domin shi aikin ruhohi, in dai ka ji waɗannan kalaman nawa ko wannan bayanin nawa suna da tsauri ko kuma sun ma girma, to gaskiya sirri ba naka ba ne, kawai ka yi haƙuri. Sirri yana aiki, sirri yana aiki, amma idan kana da haƙurin yin shi, sirri yana aiki. To insha Allahu rabbi, kar a manta da liking da subscribing da sharing ga ‘yan uwa da abokanan arziki. In Allah ya sa muna raye, za mu ci gaba nan gaba kaɗan insha Allahu rabbi. Da haka nake muku sallama, ma'assalam, da fatan kowa zai zauna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin.